To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da mukan gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya tun daga kan 'yan dambe, makaɗa, 'yan kallo da ma masu gidajen dambe. Wannan rana ga mu tare da Autan na Aisha, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Kamar yadda muka yi muku alkawari, Autan na Aisha zai fafata dambe da shi da ayi kullum a wannan gidan damben Idris Ɓamɓara ranar Ladi, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2025. To a wannan shiri za mu lalubi a yi kullum ta wayar tarho, kamar yana hanyar shigowa jihar Nasarawa, mu ji shin ta wace hanya zai fitattaki Autan na Aisha. Shi ma Autan na Aisha za mu ɗan taɓa ƙirjinsa mu ji shin gabansa ya faɗi ba da aka ce a yi kullum. Shi ma a cikin wannan shiri dai za ku gani, za mu taɓa ƙirjin Autan na Aisha mu gani shin ya tsorata da ayi kullum ko kuma dai gangam yake. A Autan na Aisha, muna tare da kai kai tsaye, kuma duniya ma na tare da kai. Za ka gaida masu kallon ka kudu, arewa, Gurmaɗa.
Assalamu alaikum ahalin duniya gaba ɗai. Gurmaɗa, Jamus, kudu, ina gaida kowa da kowa. Irin su Alhaji ya kashi Ankari, irin su ɗan sarkin gwani Murtala, irin su Salisu. Ina gaida kowa da kowa, kuma irin su Alhaji Usman Malabin.
Dana Dana aka baka ambaci sunansa ba.
Dole.
In ce ba aka ambaci sunan Alhaji Usman ba?
Dole, ai dole.
Ai in baka ambaci Alhaji Usman, billahi in ya ƙara bani kuɗi in baka ba zan baka ba.
Alhaji dole a matsayi.
Yawwa.
Ina musu ko ina
Alhaji Usman Benin Republic. Eh, ka ji Autan Aisha da ina so ya manta sunanka, amma na da shi a hanya.
Dole sai an sa shi. Dole sai an sa shi. Irin su mai gida Sili. Ina mai fata alkhairi. A koma ɓangaren Jamus, ina ma wannan Baba Alhaji Zulmi fata alkhairi, ina gaishe su, ina kowa fata alkhairi.
A'a, to Yanzu dakata.
A ɓangaren kudu ku ina ma kowa fata alkhairi, ina gaida kowa da kowa, irin su wasan soja.
A jira. Ni yanzu ban ce ka yanzu jira.
A ta ai gaisuwa ne.
Yanzu ba zan baka dama ba zan baka dama ka gaida kowa da kowa ba sai ka kamun ayi kullum.
Ai gaisuwa ne Ta.
Ka san kuna damba da shi ranar Ladin nan.
In Allah kai wani rai.
Kuma ranar Ladi ya yi daidai da 17 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki, a ajan dan Najib Garkon Autan Dan Munza da Shagon Lawalin Gusa, wanda za a gabata a gidan damben Idris Ɓamɓare da ke nan Maraban Nyanya.
Haka ne.
Da farko abin da zan fara tambaye ka, kun taɓa yin dambe da ayi kullum?
Ba mu taɓa ba.
Ba ku taɓa ba? To wata sabuwa in ji dan caca.
Ba ma taɓa haɗuwa gidan dambe guda ba.
Wani ko ce wata sabuwa in ji dan caca. Amma ka karɓa kallon damben sa?
Ka har satin ga duk mai son kallon rigigimin dambe ya zo Maraban Nyanya inda shugaban ƙasa ke bacci.
Kana kallon Kana kallon damben sa a waya?
A'a, shi ma yana kallon ta a waya.
Ya kake kallon damben ayi kullum?
A'a. Ai ka san shi dambe ɗan lissahi ne. Za ka iya samun sa'a ga wani. Wani kuma za ta iya zuwa kuma wani ya baka wahala. Ai ita dambe tana da wannan abin ga da yawa.
Amma na san shi dan dambe, na san zai yana faɗa gaskiya, musamman dai a watan Aisha. Ayi kullum, ina so ka gaya mun gaskiya. Duniya tana jin ka. Ayi kullum ya iya dambe?
A'a, ya iya dambe kan tunda yana bugu ana taɓawa. Ai duk wanda ka ga yana bugu ana mai haka, yan kallo na mai kuwa, to ya iya dambe. Zarar kana bugu ba amma kuwa, to kai ne abba ka iya ba.
Kafin in zo kanka kafin in zo kanka in tambaye ka minti nawa zaka ba wa Gurmaɗa cewa zaka kawo musu ayi kullum.
Su yan kallo suna da wannan ra'ayi kenan.
Saboda na san ayi kullum Gurmaɗa sun tafi da haushin sa, saboda su mun musu da dogon dogo da ya taɓa yi da kafa. Suna Gurmaɗa suna zayen suna jiran ka ka zo musu da ayi kullum. Kafin in kai in baka wannan lokacin, zan dan nemi ayi kullum a waya, shi ma ya dan gaida yan kallo, domin duniya tana tare da shi. Duniya ta san cewa lalle ayi kullum yana hanya zuwa wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa. Muna kan neman ayi kullum a wayar tarho, kamar masu bibiyan mu a shafukan sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram. Za ku lallabe mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, haka masu lalabe mu a Facebook. Za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. To yanzu haka mun samu ayi kullum a waya. Ayi kullum, barkanka da safiya.
Barka da safiya.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Ina cikin ƙoshin lafiya.
Muna tare da kai kai tsaye. Ga mu ga Autan na Aisha a wannan shiri namu, gashi kai tsaye yana jinka dan hands free na sa wayanka, yana jinka.
Okay.
Kun taɓa yin damben da Autan na Aisha?
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba.
To ya ce da Allah in roƙe ka.
Eh.
Ya ce in roƙe ka da Allah ka taimake shi, gashi na jinka.
Ya ce wai ka taimake shi ka cire shuri.
In cire shuri?
Eh, ka cire shuri a damben da za ku yi ba?
Dan kutumar uban shi, in ba shuri to sai a ni ai.
Kana ji autan na Aisha? Eh.
Tsoro yake ji kenan.
Eh.
Tsoro yake ji kenan, ya tsorata.
Eh, ya ce ka cire shuri.
A ni ba zan iya cire shuri ba gaskiya.
To autan na Aisha, kaji ya ce ba zai cire shuri ba.
A to ni in ma farta ka in cizo haka ya kare, to ni buƙata na an gane kamar raban yanya.
Kaji abin da ya ce ko?
Sai kace?
Ni buƙata na an gane kamar raban yanya.
Zan zo ko zan ci kutumar ubanka.
Allah ka haka laye, Allah ba mu rabu sa'a.
Ga autan ayi kullun.
Amma Ai cikin nan naka sai ya sha duka Qur'ani.
Ayi kullun.
Na.
Ya ce wai wallahi yana cike da kai saboda ka buge dogon dogo da kafa. Shi wai da hannu ka buge dogon dogo ban ba zai bata masa rai ba. Wai da kafa da ka shure dogon dogo, ya ce yana nan shi ma ya je yana ta koyan training na kafa ina hauri.
Wala har shekara 100 bai iya shi.
To ai kullun ga ku za ku yi damba da autan na Aisha kuma ranar Ladin nan wanda ta yi daidai da 17 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki. Da farko zan so duk da cewa ban baka lokaci ka dan gabatar da kanka ba, ka dan gabatar da kanka, duniya tana jin ka.
To, assalamu alaikum yan kallo na na Najeriya ga baki ɗaya, supporter na maza da mata, yara da manya. Sunana Garkuwan Goje wanda aka fi sani da ai kullum.
Na'am, gashi kuna dambe, za ku yi dambe da autan na Aisha ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, ranar Ladi wanda ya daidai da 17 ga watan 8 da wannan shekara da muke ciki na ta 2025. Ka ce min na tambaya autan na Aisha yana jin ka yanzu, ya ce ba ku taɓa dambe da shi ba. Kai ma ka ce Ba ku taɓa dambe da shi ba.
Ba ku taɓa dambe da shi ba.
Amma da aka ce autan na Aisha kana ganin fa ya buge ɗan Ali, ya buge autan ɗan Bunza, duk wasu abokan kan nan da masu gidajen ka ya buge su. Ya kake gani? Kana ganin cewa anya zaka iya kawo autan na Aisha ko yana da ƙarfi, mai ƙarfi ne?
Duk ƙarfin shi dogon dogo.
Eh?
Duk ƙarfin shi ya kai dogon dogo da sai.
Eh.
Ko ya kai dogon kyallu.
Eh.
To suka faɗi balle shi, in Allah ya zan kawo shi.
To amma ni yanzu zan iya neman masa alfarma?
A neman masa alfarma ina ji.
Da Allah ba za a cire shurin nan ba?
Da gaskiya ba zan iya cire shuri ba, dan irin na cire shuri dan ya ba kyau.
To shi ke nan a yi kullum. A minti nawa kake ganin zaka kawo kafin mu ji shi ma irin cika yana jin ka, kafin mu ji irin cika bakin da zai yi? A minti nawa kake ganin zaka kawo a watan Aisha?
Ni insha Allah a turmin farko zan kawo shi.
Turmin farko. To kafa ka tsorata watan Aisha fa kuma ka zo ya ce ba zai ba.
A ba ai ya zai mai.
Yana jin ka, kar ka sauka da kan layi a watan Aisha.
Aboki na kar ka tsorata dan Allah.
Karka sauka da kan layi a watan Aisha, yana a watan Aisha. Kana jin abin da ai kullun ya ce?
Ina ji ne.
Kai kuma a minti nawa ka watan ai kullun?
To ni Allah da yadda Annabi Muhammad, ka san kana naka Allah da nashi. Ni Allah da a turmin farko dan mu ba za ta ƙare, in ni in shi wani mu zai ɗauki ƙasa, in Allah da yadda mai duka, in Allah da.
Ka ji abin da a watan Aisha ya ce ko?
In Allah da ko ni ko kai.
Abin da ya ce.
Ko ni ko kai.
Abin Allah ya ce, ni ma kuma shi na ce.
To in Allah da yadda mai duka, ko ni ko kai, turmin farkon Allah da men za ta yi, za ta ƙare in Allah da yadda Annabi Muhammadu. ‘Yan kallo muna roƙon ku, duk mai kallon dambe Lahadi ya zo ya ga gagarumin.
Amma ka ji abin da ya gaya min, ka ji abin da ya gaya min a bayan kyamara?
Me ya gaya ma a bayan kyamara?
Ya ce wallahi in dai baka zo ba ka tsorata.
Eh.
Na rasa Allah sai na zo.
Ya ce in dai baka zo ba wallahi ka kuma sai ya shiga media ya yi raga-raga da kai.
Wallahi sai na zo. Ya ma sa ran zan zo.
To Allah ya sa.
Wallahi ya sa rai.
To a yi kullum muna godiya da lokacin da ka ba mu. Za mu sake lalubar ka a lokacin da ka shigo jihar Nasarawa.
To shikenan.
Muna godiya.
Allah ya kai mu.
To autan Aisha.
Allah
Ka ji abin da fa a yi kullum ya ce, ina fata.
Na ji.
Amma bara dan Dan taɓa gaban namiji na san bai faɗuwa.
Ai kai ka san Gurmaɗa ba ta taɓa kace ma dambe.
Allah.
Ita Gurmaɗa ba ta cewa za ta ce Gurmaɗa da wuya ka ga Gurmaɗa ta ce ta yi abu kuma a zo lokacin ba za ta yi ta ba. Ƙarya ne wallahi.
Amma shurin nan a cire ko a ci gaba da shi?
Wallahi ni wallahi ba shuri ai kullum sai kai ba ko yanka.
Ko cizo yake.
Wallahi ko da yuƙa yake dambe sai na yi dambe da shi ran Lahadi. Faɗuwa guda ce fa.
Eh.
Wallahi ban taɓa tsoron faɗuwa ba a dambe.
Gaskiya. A ni na yadda, ni na yadda, na yadda autan na Aisha.
Wallahi.
Kai jarumi ne, duk inda jarumi yake kai jarumi ne.
To a iyayen gidanmu ja Gurmaɗa, ina roƙon ku kan Allah da Allah ta mu da addu'a. In Allah da yaddan mai duka zan kawo muku ayi kullum in Allah da.
A yi kullun Gurmaɗa. A yi kullun fa. Eh, na san duk da cewa kun saba kisa a dambe dai. Faɗuwa a dan dambaci.
Haka ne.
Amma na san kisan nan na dogon dogo. Na san yana cin ku a zuciya.
In Allah da.
Kisan dogon kyallu yana cin ku a zuciya. To ku san yanda a watan na Aisha fa za a yi, ko da bai rama ba ya riƙe duro.
Ni in Allah da in rama muna wani ke so.
Aisha ce ko baka rama baka riƙe duro.
Ni ho in rama muna nake so in ha. Ko yaya ko yaya da yaddan mai duka. In Allah da, in Allah da, ka san ita rayuwa take, kana naka Allah na nashi.
Eh. Eh. Haka yake.
Kuma ka san harakar da mai yar dubara ce. Za ka bulle wa mutum ta can ya nuna shi ma eh ga inda ya nufa.
Ga inda ya nufa.
Ka san ita dambe tana da haka.
Zan baka minti 1 mu rufe wannan shiri.
Ta na a ban da biyu.
Me za in baka biyu? To na ƙara maka minti 1, biyu kenan. Amma kar ka wuce biyu.
Ta yayi yayi.
Kana wuce biyu zan katse shiri na.
Ta a ƙara biyu da rabi.
A'a, ba zan ƙara biyu da rabi ba. Yanzu na baka minti 2.
Ta.
Me za ka gaya wa 'yan kallo akan wannan wasa wanda ban tambaye ka ba?
Assalamu alaikum yan kallo na Gurmaɗa. Kowane lokaci na sa yan kallo sai na sa Gurmaɗa. To da Allah a taya mu da addu'a. Na san hakkudawa zan samu waɗanda sun ka taya ni da addu'a.
A Adamu an ce kuna ma jaye.
To hakkudawa dai na san zan samu waɗanda sun ka haɗa ni da addu'a.
Eh.
Zan samu waɗanda sun ka haɗa ni da addu'a don in kawo musu ayi kullum. To don Allah da Gurmaɗa da kuda don ba a sa Jamus. A tsakanin mu da Jamus akwai adawa.
Eh.
Ba ta na adawa sai su ce Allah sa ayi kullum ya buge ni. Amma na akwai cikin kuda za su cewa Allah ya bani sa'a da zan buge ayi kullum.
Eh.
To da Allah da kuda da Gurmaɗa ku taya ni da addu'a. Allah ya bani nasaran da zan kawo wannan ba Allah cikin mintuttuka ba da yawa ba. Allah ya taimake ni, Allah ya bani sa'a. Irin Alhaji ya kashi Ankari, irin Alhaji mai gida Alhaji Usman Osho, irin Alhaji Usman sai an kuma walabe, irin wannan mai gida Sili, mai gida Sili, mai gida Murtala Sarkin Gwandu, mai gida Salisu.
Binin. Murtala.
Da Allah ku taya mu da addu'a. Kowa Gurmaɗa ban ɗebe kowa wa don Allah a taya mu da addu'a wannan damben ran Lahadin. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Ina muku fata alkhairi, ina muku godiya
Da irin addu'o'in da suke maka.
na addinin musulunci, eh, da irin addu'an da kuke muna.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji daga bakin Ayi Kullun da kuma bakin Autan na Aisha, damban nan dai ba fashi. Sai an yi shi, sai an yi shi.
Dole sai an yi, kuma dole sai wani ya faɗi.
Kuma in dai ko an yi ruwa, dan gari na ruwa ne, ko an yi ruwa wannan gidan damba akwai rumfa wanda zaka zo ka kalli damben ka a tsanake ba tare da ruwa ya jiƙa ka ba. Don haka masu kallo, damba ne na kuɗi, zunzurutun kuɗi kusan naira 150,000 za a fafata wannan damba. Don haka masu kallo, ku tururuwa a wannan ladi domin
Kuma arewatawa wannan karan ajin naku ne. Ya kamata arewatawa ku yi tururuwa ajin ɗan Najin da shagon Lawalin Gusau. Kun san shagon Lawalin Gusau naku ne kuma ɗan Najin naku ne. Mu muna nan muna kallo, muna sa ku, mun sa muku ido mu ga abin da za kuma ɗan Najin da shagon Lawali.
Eh. Da autan na da shagon Lawali.
Da shagon Lawali. Arewata kuma an ce kuna da zuciya yau da karan za mu ga kalan zuciyanku.
Eh. Eh, gaskiya ne kuma autan na
Eh, za mu kalan maja naku tsakanin ku da mu za mu kalan maja naku.
Eh, za mu dinga lissafa ma wasu wani ɓangare suka fi ƙoƙari.
Eh, kuma ran Lahadi ne. Eh?
Za mu lissafa mana ga mu ga wani ɓangare suka fi ƙoƙari in aka zo ajo.
Yauwa, za mu yi lissafi mu gani.
Gurin ma da suka fi ƙoƙari ko kuma kudu ko kuma ko arewa.
Arewa.
Mun gare na gudawa gaskiya sun dan yi ƙoƙari akan ajan wannan yaron dogon bagon, yaron nan dogon bagon, shagon dogon bagon Cisco.
Ta gaskiya. Eh, shagon eh, dogon masu
Sannan mun ga na Gurmada, na shagon jirgi, su ma sun yi ƙoƙari.
Kuma an yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari.
Sannan mun ga za mu zo mu ga na kuda na jamawa, shi kuma dan Najib da autan da shagon Lawalin Gusau.
Za mu ga na Jamus. Shagon Lawali za mu ga nasu.
Za mu dinga rubutawa in mun zo shi, mu fa kun san yan tonan silili ne.
Eh. Eh.
Za mu dinga rubutawa kuma in muka zo shiri za mu ce wani ɓangare kaza.
Ga yana aka ruba a yangoyi Gurmaɗa, a yangoyi Kudus.
To Da masu kallon, muna tare da ku kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Da mun laliban mu a tashoshin mu na sada zumunta, tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a Facebook, za ku lalibi mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu bin mu a Instagram, TikTok da kuma X, wato Twitter kenan, shi ma za ku lalibi mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni da kuma firarraki a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun bakku lafiya.